من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا معروفا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك، منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi na garin Gwagware Mashiɗi da sauran garuruwan da ke zagaye da wannan gari, irin Gwagware Makera, Sire, Tutuba, Yirlaɓe da dai duka sauran garuruwan da ke wannan zagaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar halartar wannan gari na Gwagware Mashiɗi, inda kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin daraktan da'awa Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, suka shiɗa a garin Mashiɗi, wanda wannan ya zama sanadiyar auren da ɗaya daga cikin 'ya'yayenmu, Mallam Zayyanu Bunu, wanda Allah ya albarkace shi da yan aure, kuma ya ga ya dace ya kira wayannan maluman domin su gabatar da ainihin wa'azi, wanda yake Allah ya sa maluman sun gayyato mu shigo cikin tawagarsu.
Sai dai alaramma, da yake walima aure ta haɗa, madadin in je ka ja fankihu ma ɗaba lakum, sai ni je ka koma wajen rabon gado. Kuma ga Abubakar Ladan mai idigami, ko yanzu muna so a ƙara shekara 50 muna ta wurin da'awa da shi. Balle idan muka zo wajen rabon gado in ce mai idigami mata wa taraka kaza wa kaza. To amma dai mai idigami na nan tukuna, don haka ba rabon gado za mu yi, alaramma. Ba rabon gado za mu yi ba. Yanzu ainihin zama ake na ibada, ci gaba da bautar Allah har zuwa shekarun da Allah ya so. Babu shakka wannan haɗuwar da muka yi an san sanadiyar walima ce ta aure. Duk da yake na san mai gidanmu, jagoranmu, insha Allah zai bayani abin da ya kamata game da sha'anin auratayya, amma mu addu'a muka yi da shi angon da amaryar, Allah maɗaukin sarki ya sanya ma auren nasu albarka, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, Allah ya hore masa abin da ya ɗauki nauyin da aka ɗora masa, Allah ya ba ta ikon biye da aka ɗora mata. Akwai wasu 'yan mata nan gehen da ke sun sha muna kai da yaya. Ina roƙon Allah in sun yi shiru, in ba su shiru ba, Allah sa kowace su babanta ya ƙara aure. Allahu Akbar. Tun da suke sha muna kai da surutu, ni ce lalle ni kuma duk wanda ta sha muna kai da surutu, Allah ya sa ka hai rana wa ta yau. Allahu Akbar. To babu shakka da wa'azi ya gabata tun daga malami na farko, Malam Hambali Sharuwa Babe Laɓe, da babban shehin malami wanda yake matashi na ga shekaru amma ga ilimi, to wannan yana cikin dattijawa, Allah ya sai albarka. Kuma duka wayannan maluman guda biyu sun yi wa'azi game da abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi tauhidi, wanda yake duk wata ibada wadda za a yi, kafin ibadan nan ta zama karɓaɓɓiya, to dole ne sai tauhidi ya rigaya. Saboda tauhidin shine ginshiki, shine foundation, wanda lokacin da za ka gina gida, dole sai an yi ramin na, an sa duwatsu, an sa siminti, an sa mi, sannan a gina sama. Domin me? Domin ginin ta tsaya. To wannan tauhidi sai da shi ibada ke tsayuwa. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon inganta tauhidin mu, Allah ya ba mu ikon gyara aƙidar mu. Wannan shi yasa za ku ga dukan malaman musulunci masu rubutu, waɗanda suka wallafa littattafai, za ka ga abun da za su fara gabatarwa babe na farko ko muƙaddimar su, za ka ga tana magana ne akan tauhidi. Idan muka dawo wannan littafin da yake duk mun san shi, mun saba da shi, littafin Ahadari, ai da ya zo ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, ya ce mi? Kai, ban ji kun yi su a wani kun karanci. Yawwa, na san duk kowa karanci Ahalari. Na'am. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya wajaba akan wanda al mukallaf. Wane ne al mukallaf? Shine albalighul aqilu allazi balaga da'watun nabi sallallahu alaihi wasallam. Baligi mai hankali wanda ke da'awa ta annabi ta kai gare shi. To farkon abin da ya wajaba gare shi, namiji ne ko mace, shine tashihu imani, ya inganta imaninsa. Ma'ana abubuwan nan da malaman nan suka karantar da mu, da abin da ma lokaci bai ba su dama suka ambata ba. Abu na biyu ya ce summa ma'arifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Sannan ya san abun da da shi ne yake gyaran fardu aininsa. Sai ba da misali ka ahkamis salati, kamar hukunce-hukuncen sallah. To nan ne nake so in ɗan yi ɗan bayanin da zan yi gwargwado ɗan lokacin da Allah maɗaukin sarki ya kaddare ni da samu. A wannan sallar da muke gani, ya ku bayan Allah, ita ce mafi girman ibada. Ita ce wadda ake fara binciken bawa a kanta a ranar kiyama. Idan aka zo ranar kiyama, abin da ake fara tambayar ka shine sallah. Idan sallar ta inganta, sannan za a diba sauran ayyuka. Idan sallar bata inganta ba, to duk wani aiki wanda kake gani kai na kware, to da ita da aikin duka za a mayar. Shi yasa Umar dan Khattab radiyallahu anhu, as-sahabiyul jalil, a lokacin da aka yi masa mubaya'a Akan halifan halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta sakula, ya rubuta takarda zuwa ga dukan gwamnoninsa, ma'ana jagororin da a ƙarƙashinsa masu jagorancin wasu yankuna. Abin da yake ce musu, inna ahamma amrikum indi as-salat. Mafi muhimmanci al'amarin ku a wajena shine sallah. Ma'ana duk wani abu al'amura na wanda suka shafi rayuwa, to Umar ɗan Khattab ya ce gwamnonin su sani, wakilansa a ƙasashe su sani cewa sallah ita ce mafi muhimmanci. Don haka wanda ya tsaye da ita zai iya tsaye da addininsa, wanda ya walakanta sallah to abun da ba ita ma ya fi sauƙi ya walakantar. Don haka ya ku bayan Allah, sallan nan saboda muhimmancinta, sauran abubuwan ibada Jibrilu zai sauko a ƙasa ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai da al'umma ku aikata kaza. Amma sallah sai da Allah ya gayyaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama can zuwa saman sama ta bakwai, ba wai sama ta bakwai ba, saman sama ta bakwai, da can ne aka bashi wa'annan sallolin. Akwai wani hadisi dogo wanda ke ba mu da lokaci, inda yake dawowa Annabi Musa alaihi salam ya ce ka je ka roki Allah ya rage maka, al'umma ka ba ta ya, har suka dawo salloli guda biyar. Sallolin nan guda biyar, guda biyar ne ga ainihin ambato, amma suna da ainihin lada 50. Domin mi? Alhasanatu bi ashri amsaliha. Don haka wannan sallah wajibi ne a kowane musulmi ya kiyaye ta, kuma duk wanda bai tsaye da sallah ba to ya sani cewa duka ibada da yake ba ta yi ba. To sallan nan fa ba na gana yi ba, sallan nan fa ba ga yadda wane ke yi ba, sallan nan fa ba wai a duka a tashi ne a ce assalamu alaikum a sallame ba. Sallan nan tana da buƙata tun farko ka san ya za ka yin ta. Kafin shiganta akwai sharuɗa, akwai dokoki wayanda ke sai sun tabbata sannan sallah ke tabbata. Abu na farko, dole ne sai da tsalki, dole ne sai da tsalki. Tsalkin kamar yadda malamai suka ambata ya kasu gida biyu: akwai a tahara a zahira, akwai a tahara albatina. Na farko, a tahara albatina shine tsarkake zuciya, ya zama zuciya ka tsarkake ta. Ita kuma tahara a zahira ta ƙunshi tsalki na hadasi, ta ƙunshi tsalki na khabasi. Idan muka ce tsalki na khabasi, shine dukkan wani dotti, dukkan wata ƙazamta wadda ke ga jikinka, wadda ke ga tufafinka, wadda ke ga wurin da za ka yi sallah ɗin nan, to duka wani dotti ko wata ƙazamta, wannan ana kiransa alkhabasu. Dole ne sai ka tsarkake shi kafin ka yi sallah. Kuma wannan tsalkin ana yin sa ne bima'in ɗahurin. Ku saurara, bima'in ɗahurin, ba bima'in ɗahirin ba. Akwai alma'u tahiru, akwai alma'u tahur. Alma'u tahir, ruwa masu tsalki, ana duka harkoki na rayuwar duniya da su. Amma wajen tsalki na ibada dole sai ma'un tahur. Su ne Allah madaukakin sarki cewa anzalna minas sama.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Na'am. Allah ce wa anzalna, muka saukar, minas sama'i, daga sama, ma'an tahura, ruwa masu cikakken tsalki. Su ne ruwa masu tsalki, masu tsalkakewa. Su ne wa'anda ke dukkan aznafu salasa ɗin nan ba su canza ba, kalan su bai canza ba, ɗanɗanon su bai canza ba, warin su bai canza ba. Wannan su ne ake kira ma'un tahura. To idan kalan su ko ɗanɗanon su ko warin su ya canza da wani abu wanda yake wannan abin sau shiga ne a cikinsu, ba mazauninsu ba ne, to wannan sun zama ma'un gairu tahurin, ruwa ne waɗanda ba masu tsarki ba, ma'ana ba masu tsarkakewa. Amma idan ya za abin da canza kalansu ko ya canza ɗanɗanonsu ko ya canza ainihin warinsu, abu ne wanda yake mazaunarsu ne, wurin nan suke, ko kuma abun da a kansa ne suke gudana suna gangara, to wannan ba zai cutar ba. To wannan da wannan ma'an tahura da su ne ake tsalke habasi, shine aka tsalkake duk wani datti wanda aka jikin mai sallah, duk wani datti wanda ke ga tufan mai sallah, duk wani datti wanda ke ga wurin da mai sallah zai yi sallah a kai.
Wannan ɓangare da yake nan na at-tahara zahira. Sannan akwai ɗaharatul hadasi, tsalken hadasi. Shi kuma tsalken hadasi, mutum ne ya yi bauli ko ya yi gayiɗi ko ya yi iska, to kafin ya yi sallah sai ya yi arwalla. Mutum ne janaba ta kama shi, kafin ya yi sallah sai ya wankan janaba. Mace ta yi jinin al'ada, jinin haila ɗauke mata, kafin ta yi sallah sai ta yi wankan ɗauke jinin haila ɗin. Mace ce jinin biki ya ɗauke mata, kafin ta yi sallah sai ta wankan wannan ɗauke jinin biki. Shi yasa Allah duka dunkule wannan a cikin aya ɗaya. Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم، فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
Na'am. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Insha Allah. Allah madaukin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu, duka wayanda annan mu'mine ne, ko wanda ba su ba, duk wanda annan musulmi ne ko, to gaba da Allah ya kira mai ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku je ku yi sallah, ma'ana kuna da hadasi kenan. Yanzu ga lokacin sallah yayi, ga isha'i ta yi, ba arwalla, ga magariba ta yi, ba arwalla, ga azhar ko la'asar ko asuba ta yi, ba arwalla. Allah ya ce to ku yi arwalla tukuna. Sai Allah madaukakin sarki ce, faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Malamai sun yi bayani wajen arwalla ɗin nan, kaga kenan tunda Allah ce faghsilu wujuhakum, wankin huskan nan wajibi ne, dole ne ga arwalla sai ya wanke huska. Malamai sun yi bayani ina ne haddul wajhi, suka ce ma bainal uzun wal uzun, ma bainal uzunayn, tsakanin wannan kunne zuwa wannan kunne. Sannan tun daga manabiti sha'ril mu'tadi ila ahir zakani, tun daga matsiran gashi na al'ada wanda yake ƙarshen farkon kai, wanda yake inda gashi ke tsira na al'ada, ba mai sanko ba, don ka san mai sanko za ga haccen tsakiyar kai ba gashi. Sannan ba mai kan bushiya ba, wanda ke ka duba bushiya za ka ga ta lulluɓo har kusa ga idanunta, ba shi ba. Ga al'ada dai wanda ke shi ba mai sanko ba, ba mai kan bushiya ba, inda gashi ke tsira na asali daga nan har zuwa ƙarshen haɓa. Dole sai an wanke wannan wurin. Kuma a wajen wanke huska ɗin nan akwai aiki fa, akwai wuraren da ke dole sai ka jewaye su. Wani za ka ga akwai zurfin idanu, dole idanu sun dai zurfi, dole sai ya dan abun nan, ya dan jijiyoye su. Akwai ƙarƙashin wannan umfuka, akwai ƙarƙashin wannan hanci din, duk wani lungu da sako wanda ka san dan ka shuɗa da hannu haka ruwa ba za su kai ba, to dole sai ka bibiye shi ka wanke huska. Shine faghsilu wujuhakum. Cewa faghsilu, al-ghaslu yatadammanu sabbul ma'i ma'a dalki, zuba ruwa tare da cuɗanyawa, faghsilu wujuhakum. To wannan kaga wanke huska farilla ne ga arwalla kenan. Sannan Allah madaukin sarki ce bayan kun wanke huska, wa aydiyakum ilal marafiq, sannan ku wanke hannayenku daga marafiki, ma'ana tun daga kanun yatsanka har zuwa wannan gwiwa hannunka duka a wanke. Kaga shi ma wanke hannu zuwa ga wannan gwiwa ɗin nan shi ma farilla ne ga arwalla. Idan an ka bar shi arwalla tana ya samu matsala. Wamsahu bi ru'usikum, sannan Allah ce ku shafi kawunanku, ku shafi kawunanku. Wannan sai aka zo da ba'ul ilsaq, bi ru'usikum, wanda yake ana nufin ku ɗan fara hannayenku wajen shafar kai ɗin nan. A shafi kai, malamai suna ganin cewa dole sai ka shafe kai duka, kamar mazhabar Imam Malikiya. Wasu na ganin a in dai ka samu wani ɓangare na kai ɗin ka shafa dai yayi. Sai Allah ce wa arjulakum, kuma ku wanke kafafuwanku, ilal ka'abaini, zuwa idon sau. Nan akwai abin da za mu lura da shi. An zo bi ru'usikum, kaga huska, faghsilu wujuhakum, kaga wujuha ai masa nasba saboda maf'ulun bihi ne. Wa aydiyakum, shi ma aydiya ai masa nasba saboda maf'ulun bihi ne. Sai aka ce wamsahu bi ru'usi, Sai aka yi masa jarra bil ba'i, bi ru'usikum, saboda majaruri ne wanda ake shafa. Sai kuma can siyaki sake canzawa, wa arjulakum, ay fagsilu arjulakum, shi ma sai aka masa nasba saboda adafi ne alal mansubi. To malamai suka ce, to missa malamai suna cewa ai adafi ana yin sa ga wanda a kusa, to me yasa ba a ce wa arjulikum ba, ya zan su ma kafafu shawa ke? Ko da aka ce fagasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa arjulakum ila alkabaini, sannan tunda shi kai shawa ke a ce famsahu bi ru'usikum? A'a, wannan domin a nuna maka shi ma tartibin wajibi ne, domin a nuna maka tartibin wajibi ne. To wayannan da abubuwan da Allah madaukin sarki ya ambata ga arwalla su ne farilla, amma ai akwai sunnoni tare da su. Abu na farko, bayan ka samu ruwan ma tsalki, ka samu wuri mai tsalki ka zauna, za ka wanke wannan hannayen naka zuwa wuyan hannu har sau uku, har sau uku. Sannan za ka kurkura bakinka, kana kurkurawa kana zubarwa, shi ma har sau uku. Akwai abin da ya kamata a kula da shi nan. Wani za ka ga ya kurkura, ya kurkura, ya kurkura, sai ka ya ce bucul, kana jin ya tudda ruwan nan. Shehu Usman bin Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmatihi ce taswitu majil ma'i bidatun makruhatun. Don haka lokacin da ka kurkura ka kurkuta, abin da ake ce maka kurkurar baki shine ka cika bakinka da ruwa, ka motsa su, ka motsa su, ya zan duk ko ina sun shiga, sai ka zubar da su ba tare da ka fitar da wani sauti wajen zubar da ruwan ba. To wannan shi ma na daga cikin sunnoni arwala. Sannan shaƙawa da fyacewa. Abin da ake kira shaƙawa shine ka sa hancinka ka ja ruwa su shiga hanci, sannan ka sa wannan yatsun ka fyace su. Wannan shi ma na daga cikin sunnonin arwalla. To kaga su ne abubuwan da zaka fara da su: ka wanke hannayenka, ka sha, ka kurkura, ka shaƙa, sannan ka dawo ka wanke huska, sannan ka dawo ka wanke hannaye, sannan ka shafi kai. To idan an shafa an tafi, wannan tafiya din farilla ne, dawowa shine sunna. Sannan akwai shafar kunnuwa. Wasu malamai suna cewa wa tajdidul ma'i lahuma, bayan ka shafi kai ka sake sabunta damshin ruwa ka shafi kunnuwa. Wasu malamai suka ce a da ka tai ka shafa kai, da shafa kai da shafar kunnuwa duka kai da wannan jika hannuwan da kai, ba sai ka sake sabuntawa ba. To wannan sannan ka je ka wanke kafafu. Shine Allah madaukin sarki yake magana akan wannan aya, idan mutum zai na sallah sai ya arwala tukuna. Kafin arwallar ai yana yiwa akwai buƙata qada'ul haja, wanda yake kila lokacin da zaka na sallah kana jin bauli ko kana jin gaidi, kaga shi ma abu ne wanda yake shari'a ta tsare da zaka yi shi. Dole kuma idan ka yi shi sai ka tsaftace shi. Wannan wanke shi ɗin nan bayan ya riga ya hito yana daga cikin waccan daharatul khabas da muka ambata. Kuma duk abun da za ka yi a lokacin da za ka tsuguna wajen bauli ko a lokacin da za ka tsuguna wajen ga'iɗi, duka shari'a ta tade da za ka iso. Mai askari ya ambaci wajen isna, mai askari ne ko mai ziya ya ambaci wajen 12 adaban liqra'il haja. Don kaka ɗauki a shi kenan da ka ji cikin kaɗa abin nan kawai kana son ka zuba su a ta ɗaya wadda ka ga dama. A'a, akwai yadda shari'a ta tanada. Me an wajibin mu a nan, dole mu je makaranta. Wannan ba lokaci ne wanda za a tsaya fayyace komi ba. To wannan mun ji arwalla. To ashe lokacin da mutum zai sallar janaba ke gare shi, la'alla ya sadu da iyalin shi bai wanka ba, la'alla yana kwana ya mafarki mani ya fito masa, la'alla mace ta jinin haila ya ɗauke mata, la'alla mace ta jinin biki ya ɗauke mata. To wannan shi kuma ba wai arwallar kaɗai ba, wannan matsala ce wadda yake sai an wanke jiki gaba ɗaya. Shine Allah cewa wa in kuntum junuban fatahharu, idan janaba gare ku gaba ɗaya ku wanke jikinku, shine ma'ana fatahharu. Shi ma wankan nan shari'a ta tanadi a sifatul mustahabba da ake so a yi wankan, amma dai ala ayyati halin idan ka game jikinka gaba ɗaya bil ma'i wad dalki, ko ina kai ruwa suka karkaci ɗaya, ko ina baki ina ke cimma, to wannan wankan yayi. Amma dai a sifatul mustahabba ka fara wanke mawdul aza inda kazantar ke fitowa tukuna. Bayan ka wanke sannan ka dawo ka wanke hannayenka, ma'ana ka bi gabobinka na arwalla ka wanke su marra marra. Bayan wannan ka ɗebo ruwa kana zubawa kanka har sau uku kana wankewa, salasu garafatin. Bayan ka gama wankin kai sannan ka biyo shaqqul aymani, tsagin jikinka na dama ka wanke, ka dawo shaqqul aisari, tsagin jikinka na wanke da sama dai ka faro sama kai ƙasa har ka kai kafafuwanka ka wanke gaba ɗaya.
Wannan shine asifa almustahabba. Amma dai duk wanda aka yi, in dai ruwa sun game ko ina, ka wanke ko ina, ka cuɗanya, ka wanke ko ina, ruwa sun game, to ala ya tillin da wankan na yayi. Shine Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu. To yana yiwa ga janabar, ga lokacin sallah, ga rashin lafiya, ba a yin aiki da ruwa, ko kuwa ana kan hanya ba ruwan, sai Allah madaukakin sarki ce wa in kuntum marda aw ala safari.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
To me za ku yi? Sai aya. Allah madaukakin sarki ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, ga lokacin sallah yayi, ga rashin lafiya, baya amfani da ruwa, aw ala safarin, ko kuna kan hanya, matafa huke, kana matafi, ga janaba ta kama ka, babu ruwan da za ka yi wanka da su, lalla ka dan kwanta ka huta, sai kai maholki, sai mani ya hito maka, kaga janaba ta kama ka, sai ka wanka, to babu ruwa, matafi hake. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi, ko da yanku ya zo ya ba haya, amma kuma babu ruwa wanda zai yi tsalkin da su. Aw lamastumun nisa, kamar da Allah ran mai karanta ga kira, ko kuma lamastumun nisa. Akwai kira aw lamastumun nisa, aw lamastumun nisa, duka mana ɗaya, ko kuka shafi matanku, ma'ana kuka yi jima'i da su, kan sadu da matarka, ga janaba, babu ruwa, duka da Allah duka au kaza au kaza da ya ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku tasamma, ku nufi wani wuri mai tsalki wanda za ku yi taimama da shi. Kaga ashe da ayat taimama da ayat arwalla da ayat wankan janaba duka cikin aya ɗaya suke, duka wani abubuwan guda uku. Kar ka ɗauki wancan yafi wancan matsayi ko wancan yafi wancan, a'a, kowane da wurinsa. To taimama wanda yake zo da yawa, kila wasu saboda kasance su gayu ko yan abun nan ba sai da yake taimama ba. To ita wai taimama, kamar yadda malamai suka ambata, taharatun turabiyatun, wani tsalki ne wanda za a yi da ƙasa. Kana samun ƙasa ya turɗayar wannan, ko yashi ko dutse ko wani wuri wanda aka cabo haka, kila an ɗan yi ruwa duk wurin ya caccaɓe, ba wanda bushe. To a cikin caccaɓin na ma ana taimama, shine al-khadahab wanda mai ahdari ambata. Za ka shimfiɗa hannayenka duka biyu, ka mimmiƙe su, ka aza su aka wannan ƙasa ɗin nan. Malamai suka ce lokacin da ka ciro su, idan kana tsammani akwai wani haki ko wani dutse ko wani abu wanda ya ɗan laƙu gare su, domin kakka goga ga huskarka ya zama ya cutar da kai, ka ɗan kakkaɓe su nafdan hafifan. Ba wai ka kakkaɓe wannan ƙura ba don kakka sa maka huskarka wannan ƙura ɗin ba, a'a, idan wani abu akwai wanda ya ɗan ɗan fara, ƙila wani ɗan haki ko wani ɗan dutse wanda in ka aza ga huska zai karjaye ka, to sai ka ce ka ɗan kakkaɓe. To shi ma taimamar za a shafi huska duka, min al'uzuni ila al'uzuni, min manabiti sharil mutadi ila ahir zakani, duk kawai na sai ka shafa, ka shashafa irin zurfin idanu, irin ƙarƙashin hanci, irin al'unfuka nan wajen hana ƙarya ɗin nan, duka sai ka bi ko ina ka tabbata ka shafa. Sannan ka shafi hannuwa. Inda an farilla ga taimama ilal ku'aini, mun sai ita ko ga arwalla ilal ku'aini sunna ne, ilal marafiqi shine farilla. To idan ka shafa ilal ku'aini dai ka tsaya nan, kai farilla, amma dai sifa mafi kammala shine ka kai almarafiq. Kuma wannan shin malamai suka ce da bugun ƙasa ɗaya za ka yi ko da bugun ƙasa biyu? Wannan duk da kai kana ka buga ɗaya ka shafi huskan, ka shafi hannuwan. Kana idan ka buga ka shafi huskan, ka sake bugawa ka shafi hannayen. Wannan shine ainihin sifar ta Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba. To kaga wannan abubuwan duka suna buƙatar fa mu je makaranta. Saboda mi? Shi Abdurrahman al-Adar ce summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan ya san da mi zai gyara fardu ainihin sa. Shi ina ake sani, yan uwa musulmi? Makaranta. Alhamdulillah, yanzu ko ina akwai malamai. Da yanzu kila sai ka samu guzuri, Sai ka yi tafiyan wata da watanni sannan ka je wajen malamin da za ka samu matsala ɗaya. Yanzu a kowane gari akwai malamin da ke karantar da addini. Ashe ba mu da hujja, ba mu da wani dalili wanda zai sa mu ce, musamman 'yan uwa musulmi mata, mata, wallahi akwai matsala, saboda lalurarsu tana da bambanci da ta maza. Mata ne kadai ke jinin haida, mata ne kadai ke haihuwa. Jinin nan ya kasu kashi-kashi, akwai damul haidati, akwai damul istihada, wanda ya kamata a ce kowace mace ta san yaushe ne jinin ke zo mata, yaushe ne yake ɗaukewa, ya kalan jinin yake, kwana nawa yake yi. Saboda mi yakan ya samu matsala, jinin kila ga yadda ya saba yi, sai a yi kwanakin jinin bai ɗauke ba. To wannan dole ne ana buƙatar ilimi a nan. Idan ta san kalan jinin, ta san kwanakin da jinin ya saba yi, ta ga kwanakin sun ƙare, ta ga jinin ya zo da wata kala wadda ba waccan kala ba, to za ta ɗauka wannan wata rashin lafiya ta, don haka ba jinin haida ba ne, za ta ci gaba da ibadarta. A'a, ya zo da wannan kalan, kwanakin ta saba yi sun yi bai ɗauke ba, amma kuma shi ɗin ne bai canza kala ba, to wannan abun da malamai suka ce za ta ƙara kwana 3 akan kwanakin da ta saba yi, amma da sharɗi ma lam tujawiz 15 yawman. Matsan wannan ƙarin ba zai sa ta tsallake kwana 15 ba. La'alla kwana 5 ta saba yi, sai aka yi 5 bai ɗauke ba, ta ƙara yini na shida, ta ƙara na bakwai, ta ƙara na takwas, in bai ɗauke ba shi kenan ta hita watonsa, ta ce ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Ƙila kwana 12 ta saba yi, suna take yi kullum, ta yi kwana 12 bai ɗauke ba, ta ƙara na 13 bai ɗauke ba, ta ƙara na 14 bai ɗauke ba, idan ta kai 15 ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, ta hita batunsa ta yi watsi da shi ta ci gaba da ibadarta. Ƙila dama al'adanta duk wata kwana 14 ne take yi, to sai aka yi kwana 14 bai ɗauke ba, to nan kwana guda kawai za ta ƙara. Yanzu ne ta fara, ba ta saba yi ba, yanzu ne jini ya fara zo mata, don haka wannan za ta jira daga kwana 1, kwana 2, kwana nawa, har zuwa lokacin da ɗauke. Idan har ya kai kwana 15 bai ɗauke ba, to wannan ta yi watsi da shi, sauran kwanakin da suka hau ba kwanaki ba jinin haila ba ne. Ashe wannan bayan Allah suna buƙatar karantarwa ko ba su buƙata? Akwai buƙatar karantarwa sosai da yawa, hatta da wajen wankan mata. Za a ga wata wajen wanka idan ta zo, musamman in ta yi sabon kitso, ba ta sa ruwa ga kan nan nata. To ashe ko kaga wannan wankan bai yi ba. To wannan ma abu ne wanda yake ya kamata a kula da shi. Sai ta zauna tana wanka bata wanke kai ba, wankan bai yi ba, babu sallar, babu addinin, a zauna a yi ta rayuwa haka. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Dole ne mace in za ta yi wankan janaba, dole ne mace dan jinin haila ɗauke mata, dole ne a wankan sai ta wanke kanta. Dole kitson ko nawa an kai. Sannan akwai wata matsala, irin kitson da matan lokacin nan ke yi, wanda za a bi a tsuke shi, a tattanke shi, a maƙe shi, ba yadda za a yi ruwa su shiga gashin nan su kai ga fatar kai. Iri ne in za a yi wankan jaraba ko za a yi wankan ɗaukewar jinin haila, to dole ne sai an walwale shi. Ashe wannan yana da buƙata mata su san ma irin wani kitso ya kamata su yi. Shehu Usman bin Fodio tagammadahu Allah bi rahmatihi, a cikin littattafansa Bayanul Bid'a Shaytaniyya da Ihya Sunna wa Ihmadul Biɗa, yana cewa yana daga cikin bidiyoyin da mutane suka kirkiro a cikin wannan babe, a ce mace in za ta yi wanka sai ta walwale gashin kanta. Sai ce haisu kana marhuwan, idan kitson ya za an sassafta shi, ruwa na shiga ƙarƙashinsa. Ya ce amma idan ba a sassafta shi ba, ya zan kitson an tsuke shi, an tanke shi, ya ce wannan fala budda min khallihi. Ba Abdullahi Abubakar Dingyadi ya faɗa ba, Sheikh Usman bin Fodio tagammadahu Allah bi rahmatihi ya faɗi wannan a cikin Bayanul Biɗa Shaytaniyya da Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ya ce in kasance an tsuke shi, an tanke shi, ruwa ba za su shiga wanke wannan, fala budda min khallihi. Ya ce amma shi wannan almarhu din wanda ke an sassauta shi, a ce a walwale shi, wani shi biɗa ce wanda makaruhiya. Don haka ya ku mazaje, ya ku iyaye, ‘ya'yan nan mata da Allah ya ba mu dole ne a karantar da su. Ke sun ma yi buƙatan karatu akan ‘ya'ya maza, saboda mace da aka karantar da ita, to kama an karantar da al'umma ne gaba ɗaya, saboda ita ke gare ta ne ‘yan yara suke fara tashi. Kuma alhamdulillah, wannan ƙasa tamu, mun sani a wannan ƙasa an yi manya-manyan malamai da ke mata ne.
Mu duba irin Asma'u binti Shehu Usman, ɗiyar Shehu Usman, na Asma'u. Wasu waƙe-waƙe da Ɗan Fodiyo ke da harshen Fulatanci take fassara zuwa Hausa. Ita ke fassara zuwa Hausa. Don haka wajibinmu ne mu tahi tsaye mu yi karatu. Wannan ibada da Allah madaukin sarki ya ce, Allah rama ba mana aya, ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ya ishe kana. Allah madaukin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta mutum aljan da mutum ba face kawai sai don su bauta mini. Wato wannan bautar da Allah ce don ita ya halicce mu, to dole na mu tashi tsaye mu sai da za mu yi wannan bauta ɗin nan. Da fatar Allah madaukin sarki ya ba mu ikon tashi tsaye mu nemi sanin yadda za mu yi wannan ibada da Allah ya ɗora muna. Kada zan muna yi kamar ra'ayatan nasa. Mun tashi ko tashi na jana cewa kamar ra'ayatan nasa, wai kaga kawai mutane suna yi kai. Shi yasa ainihin dole ne ibadar, ko da baka tsaya aka wayace maka ba, wanga farilla ne, wanga sunna ne, wanga mustahabi ne, wanga kaza ne, dole ne ya zama ka ɗauko sifar wannan ibada ga malami. Yanzu da yawa wani idan wani abu ya same shi na rage ko ƙari, to sai dai ya waƙi da wannan sallah ce bari shi wata. Wanda ke da kayi waƙi da ita ka ce kai wata, shi wasu wani ce bata gushe tana nan ga wayan ka ba hatta yi addiha muraqa'a, sai ka dunke ta. Inda ta ɓarke ɗin take ce sai ka sa zare ka dunke ta. Ka ce kai waƙi da ta kai sabuwa, wannan bai yi ba. Don haka dole mu tashi zuwa neman ilimi. Da wannan zan cewa wannan gari na a Gwagware Mashidi, inda kwamitin dawa ya shida a yau, Allah shi wa wannan garin albarka, Allah shi ƙara wannan garin albarka. Dattija wannan gari, Allah ya ƙara marayu albarka. Matasa wannan gari, Allah shi ƙara marayu albarka. ‘Yan matan wannan gari, Allah shi ƙara albarka. Kuma ina addu'a, ina mai maimaita addu'a a wannan ango wanda ke sanadiyar aurensa ne muka haɗu a wannan wuri. Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka ga auren nasu da sauran auren mu baki ɗaya. Akwai samari wanda ba su yi aure ba nan Mashedi? Akwai wanda ba su yi aure ba nan Mashidi? To da samarin Mashidi wanda ba su yi aure ba, da samarin duka sauran musulmi duk inda suke, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya hore musu abin da za su yi aure. Allah ya kaddara ya ba su mataye na gari. Nan ma ina ganin Mashidi akwai yan matan da ba su da maza ko? Akwai su ko duk sun samu maza? To ‘yan matan garin Mashidi da zaurawan garin Mashidi da ‘yan matan duka garuruwan musulmai da zaurawan dukan garuruwan musulmai, Allah ya ba kowace miji na gari. Allah ya ba kowace miji na gari. Da nan zan ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.